Ita ce za ta warware rikicin da ke tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da masu gasa da shi. Tana iya zama ma wani sabon tubali na wata sabuwar rigima. Ban ganin komi zai warware don an yi muƙabala. Sannan ita muƙabala tana iya zama shimfiɗa ya zuwa ga sababbin fitinu a watan Ramadan. Ga Ramadan nan kusa, gashi na a kwana. Ramadan gashi na a kwana. Dama ya lafiya giwa. Dama mu a nan ƙasar duk lokacin da watan Ramadan ya zo kamar watan fitina ne ya zo, ba watan rahama ba. Su malaman ba su da komi nasu na kansu, ba su da wani ilimi, duka ƙarya ne. Iliminsu shine su saki junansu da sunan Alkur'ani. Kuma gwamnati ko ta tara malaman, dan abin da 'yan shi'a ba a kiran 'yan shi'a, gwamnatin ko ta tara malaman ta ce kada ku zagi junanku. Ranar 1 ga watan Ramadan a nan za su fara zagin junansu. Kuma gwamnatin ba ta yin komi saboda ƙuri'u, ko kuma saboda suna ganin wannan babba ne, wannan babba ne, saboda gwamnatocin yawanci ba su san addinin musulunci ba. Saboda haka suna ganin waɗannan shaksiyoyin kamar malamai ne na gaskiya cikin addini. Da irin wannan da nake gaya muku, ra'ayin Sheikh Abdul Jabbar shine musulunci. To irin haka ne, kowa ra'ayin shi shine malam, shi ya maida shi ya zama malam. Ana cewa an ga watan Shawwal sai rahama ta dawo cikin al'umma, an daina tafsir. A Najeriya haka muke. To wannan muƙabalar za ta iya zama fuel. Mutane suna cewa fuel, ba fuel ba ne. Za ta iya zama fuel, makamashi na wa'azo tafsiran watan Ramadan. Ku sa ido ku gani. Yanzu an ce za a yi muƙabala, wai an ba kowa gwaya kwana 14 ya je ya binciko littafan shi. Kowa ya je ya binciko arguments ɗin shi da dialogue ɗin shi kwana 14. Duka sects, firƙoƙi, mutane suna ta farin ciki, wai shi ke alhamdulillahi Allah ya kawo yanayi. Kila yau zina suke nema wa an yi sharar nasu duha. Da Musa alaihi salam ne da haka ne. Yanzu kowa yana na yana wasa wuƙar shi, kuma masu kiɗa da gangami, side attractions a gefa suna nan suna yi. Kowa yana wasa nashi. Wannan shine ramin da al'ummar musulmi a Najeriya ta samu kanta a ciki. Tana farin ciki da masifarta. Masifarta abin farin ciki ce a wurinta. Sannan an ce za a gayyato malamai daga wajen Kano a ran nan. Gwamnati za ta sa wuri da lokaci, za ta bayar da tsaro. Kaga kila za a yi yanke-yanke kenan ko? Kuma ba dole ne tsaron ya hana yanke-yanken ba, ba wanda ya san yadda wannan zaman zai zama. Wannan ne nake farin ciki da shi? Wai ina goyon bayan ko Malam Abdul Jabbar ko wasu daga ciki, wa zan goyi baya a ciki wanda da suka haifar da wannan abu? Ban goyon bayan kowa. Sannan za a yaɗa shi, za a watsa shi kai tsaye a kafafen watsa labarai na ƙasa da na ƙasashen waje. Subhanallah. Kowa na farin ciki. Sannan an fara zagi da kanta zagi. Wai wannan shine addinin musulunci, wai wannan shine muhawara, wannan wai shine bahasi na ilimi.
Kowa na cika baki. Na fi ƙarfin in zauna da wani sai dai in aiko da almajirai na. Kun yi kaɗan ku turo man da almajirai. Tun yanzu ba. Tun yanzu. Wai kuma duk ana farin ciki. Ni baƙin ciki nake yi. Ku yi tunani, i'tabiru. I'tabiru. Ku hankalta, ku yi tunani. Sannan billahi alaika, wai tukunna ya za a yi muƙabalan ne? Alƙali za a sa wanda daga ƙarshe zai yanke hukuncin cewa ga abu ga sakamako? Ko wata lajina ce ta alƙalai ko hai'a ta alƙalai? Idan alƙalin ne ko alƙalai, a kan wani asasi za a zaɓo shi ko su? To kuma in alƙalanci za a yi, za a yanke hukunci kenan. Ba wai sulhu ba ne ko neman inda gaskiya take a bita ko kaza, za a yi alƙalanci ne. Za a yanke hukunci kenan. To ran in aka yanke hukunci din, a nan za a zartar da sakamakon hukuncin koko sai za a iya fita ma tukuna daga inda za a yi zaɓen, inda za a yi muhawarar, inda za a yi muƙabalar. To shine inda na ji Dr. Mahar ɗin yana, Dr. Tahar ɗin yana faɗin cewa wai za a an yanzu, saboda yanzu a wurin a lokacin wayewa ne yanzu akwai abin da ake ce ma fair hearing. Saboda haka ne ake so a kira shi Sheikh Abdul Jabbar ɗin ya amayar da abubuwan da yake da shi, sannan sai a san abin da za a ɗauka kan shi. Kenan gwamnati ta yanke tana da matsaya, ta yanke hukuncin abin da take so ta yi, tana so ne kawai ta yi amfani da zaman domin ta faɗi hukuncin ta ɗin koko. Sannan shi Sheikh Abdul Jabbar ɗin ya tabbatar da cewa zai nasara, da shi da wayanda suke goyon bayan shi da yan kanzagin shi da sauransu, da gaske suna ganin za su yi nasara. Sheikh Abdul Jabbar bai ganin kaman zai sa kanshi a cikin abin da ake ce ma fakh trap kenan, booby trap, wato kenan tarko. Ko ba wannan yiwuwar, ba wannan ihtimal din, assured kawai zai zama shi ya nasara. Me ce nasara tukunna? Nasara a wannan muƙabala ita ce me? Ina son a ayyana ma mece ce nasara. Sannan wane ne zai ita wannan nasara din? Sannan mece ce fa'ida ya zama cewa duk ƙarshen al'amari Sheikh Abdul Jabbar wannan abin ya jawo mana? Alƙalai za a kawo? Ina sake tambaya. Hukunci za su yanke? Ina sake tambaya. Sannan za a shigo da shi'anci cikin muƙabalar alhalin ba 'yan shi'a? In aka shigo da shi'anci cikin muƙabalar alhalin ba 'yan shi'a, an yi adalci? Sannan idan aka tuhumi Sheikh Abdul Jabbar akan cewa shi ɗan shi'a ne, misali, yaya 'yan shi'a za su yi? Za su ce eh da gaske shi ɗan shi'a ne? Kuma shi in muka kaddara akan ya karɓa akan cewa shi ɗan shi'a din ne, mu mun karɓa, mu yadda ya magana a madadin mu? Ni dai ban yadda ba. Sheikh Abdul Jabbar ya magana a madadina a matsayin ɗan shi'a, ban yadda ba. Sannan idan aka fita daga cikin littafan sunna aka kawo littafan shi'a, mun yadda Sheikh Abdul Jabbar ya kare mu a nan wurin? Sheikh Abdul Jabbar me ya sani akan ka'idojinmu? Mu da usul ɗinmu da ka'idojinmu da rijal ɗinmu da ilimin hadisinmu da komi da komi namu ya sani.
Mu hadisi muna iya cewa ya inganta, muna iya cewa bai inganta ba a cikin littafinmu na Shi'a. Ba wannan ba ma, a cikin littafinmu na Shi'a wani malamin Shi'a zai ce hadisin ya inganta, wani malamin Shi'a zai ce shi wannan hadisin bai inganta ba, kuma duka kowa na da yancin ra'ayi in dai malamai ne. Ijtihadi ƙofar shi a wurin mu buɗe take har tashin alkiyama. Ba mu da matsala da wannan. A littafinmu wani ya ce hadisi kaza ya inganta, wani malamin ya zo ya ce wannan hadisin bai inganta ba, mu a wurinmu ya halatta. Sannan ya halatta su dukansu su biyun su ya inganta, ya halatta su duka guda biyun su ce bai halatta ba. Ya halatta ina nufin ya yiwu, zai yiwu. Haka a littafan Shi'a sunna, malamin Shi'a zai iya karɓan hadisi a littafin Shi'a, a littafin sunna, kuma zai iya ƙin karɓa. Wani malamin ya zo ya karɓa ko ya ƙi karɓa. Mu littafi bai da muhimmanci a wurinmu, shi hadisin shi ke da muhimmanci. A wurinmu 'yan Shi'a littafi bai da muhimmanci kamar muhimmancin hadisin. Littafi hanya ne ya zuwa ga hadisin annabi mu a wurinmu. Ba ruwanmu da ina ya afku. Kuma ko ina ya afku, idan muka gano cewa bai baya wakiltan annabi za mu kore shi, shi hadisin nake nufi. Ba ruwanmu da lafi ne ko ba namu ba ne. Littafi tariq ne. A nan wurin nake so in zo zuwa ga wannan marhalar matakin. Su wa'annan hadisan ga baki ɗayansu akwai wa'anda Shi'a da sunna sun ittifaki akan ingancinsu. Littafin hadisan Shi'a da sunna akwai wa'anda Shi'a da sunna sun yi ittifaki akan ingancinsu, akwai wanda Shi'a da sunna sun yi ittifaki akan rashin ingancinsu, akwai wa'anda 'yan Shi'a sun yi ittifaki akan rashin ingancinsu, 'yan sunna sun yi ittifaki akan ingancinsu, akwai wa'anda suke 'yan sunna sun yi ittifaki akan rashin ingancinsu, 'yan Shi'a sun yi ittifaki akan ingancinsu. Akwai waɗanda suke wasu 'yan Shi'a sun yi ittifaki akan ingancinsu, wasu 'yan Shi'a sun yi ittifaki akan rashin ingancinsu. Akwai waɗanda suke wasu daga cikin 'yan sunna sun yi ittifaki akan ingancinsu, wasu daga cikin 'yan sunna sun yi ittifaki akan rashin ingancinsu. Shi'a da sunna a nan wurin ba su da alaka da hadisi. Sheikh Abdul Jabbar da kowa da kowa ya kamata ya gane wannan. Kenan idan za a kawo littafan Shi'a a wurin, kuma idan aka kawo littafan Shi'a, Sheikh Abdul Jabbar mun yadda ya wakilce mu. Sannan za a gayyaci malaman Shi'a zuwa muƙabalar. In an gayyace su ɗin, yana da kyau su je ko bai da kyau, ko yanayi za su kalla? Duka wayannan tambayoyi ne. In suka ga ya kamata su je, za su tsunduma ne ko za su yi taka tsantsan ne su dinga kallon yanayi su gani inda ya kamata su ceto yanayi su ceto, in ba haka ba su yi shiru. Wayannan su ne tambayoyi dangane da zaman. Ba dole ba ne zaman ya zama ya warware matsalar da ake ciki, zai iya ma ƙara zurfafa ta. Ya kamata mutane su lura da wannan. Gabaki ɗaya abin bakin ciki ne. Ko in aka ce idan a Sheikh Abdul Jabbar shi ya nasara, ban san mecece nasara ba, amma ko mecece nasara aka ce Sheikh Abdul Jabbar ya nasara, komi zai ƙare a wurin? Da Sheikh Abdul Jabbar da mutanen shi za su je su ci gaba da fankama. Idan su waɗancan ne suka yi nasara a kan Sheikh Abdul Jabbar, ban san mecece nasara ba, ko mecece nasara in ya zama su suka yi nasara, shi kenan magana ta kare? Magana a lokacin kila za ta fara. Kila in suka yi nasara su fara da dukan Sheikh Abdul Jabbar a wurin.
A yanayinsu yadda suke. Sannan dole za a fito waje a ci gaba da hayaniya da surutu da sauransu. Gwamnatin Kano ta kyauta da ta yi da ta ɗauki matakan da ta ɗauka, amma ya kamata ta yi taka tsantsan, ta hankali, kada ta bari a fisge ta nan gefen ko wancan gefen. In za ta ji shawara, gwamnatin Kano ta yi adalci a kowane yanayi. Da gaske ne tabbatar da tsaro wannan haƙƙinta ne, dole ne, kuma kowane ne dole ta tabbatar da tsaro. To kuma yin adalci shi ma dole ne. Sannan ba kowa haƙƙin shi ya yi ra'ayin shi, shi ma wannan dole ne. Na ji tsohon sarkin Kano Alhaji Sanusi Lamido Sanusi yana cewa mutanen Kano, zan yi paraphrasing ne shi ne, ba wai na ce haka ya faɗi ba, amma ma'ana abin da ya faɗi yadda na fahimta, mutanen Kano su tsaya tsayin daka su tabbatar da cewa musuluncin da za a yi a nan wurin shine musuluncin da Sheikh Uthman bin Fudi ya kawo, shine Ahlus Sunna wal Jama'a. Haka ne mutane in suka mai da mutum malami sai su dinga ganin shi a matsayin malamin ko da shi ba shi din ba ne. Akwai ababen tsinkaya da yawa a cikin wannan gajeren ra'ayin nashi. In aka tafi akan ra'ayin shi, zai zama cewa ra'ayin Sheikh Usman Dan Fodiyo shine kawai Ahlus Sunna wal Jama'a. Da ra'ayin Sheikh Usman Dan Fodiyo da ra'ayin wani Sheikh Usman Dan Fodiyo dukkansu suna iya zama Ahlus Sunna wal Jama'a. Saboda haka takaita mutane akan abin da Sheikh Usman bin Fodi ya kawo, shi wannan ba ƙaramin kuskure ba ne a cikin addinin musulunci da kuma a dimokuraɗiyyar Najeriya. Na farko kenan. Na biyu, idan aka tafi akan cewa abin da Sheikh Usman bin Fodi kawai ya kawo za a yi, to sai an fi bin Sheikh Abdul Jabbar akan sauran mutane. Saboda Sheikh Abdul Jabbar ba ash'are ne kamar yadda Sheikh Usman bin Fodi yake ba ash'are, ba kadiri ne kamar yadda Sheikh Usman bin Fodi yake ba kadiri. Saboda haka abin da Sheikh Abdul Jabbar yake akai shine abin da Sheikh Usman bin Fodi yake akai. Amma aka bai yin Izala da Salafawa, to akan asasin abin da tsohon sarki Sanusi Lamido Sanusi ya faɗi, to gabaki ɗayansu dole a tilasta su akan su tashi akan irin musuluncin da suke yi. Saboda idan ka bar Salafawa da yan Izala, in ba a mai da hankali ba, za su je ne su rusa babbaran Shehu. To shi tsohon sarki ya yarda da haka, ya ma sani ko bai sani ba. Sannan kuma Salafawa ba Ash'arawa ba ne. Kenan shi Alhaji Sanusi Lamido Sanusi bai san wannan ba, cewa Salafawa ba Ash'arawa ba ne, ba Kadirawa ba ne, ba su yarda da ziyaran kabari ba. Wata sabuwar fitina ita kuma samfurinta nata na ƙashin kanta shi kuma zai fito. Kun ga abin da nake magana a kai kenan. Wannan ita ce magana ta. Ya kamata mu ji tausayin junanmu. Kuma sarakunan nan yawancinsu in ka ba su, inda za ka ba su wuƙar yanka, da yankan za su yi, jabberanci za su yi. Kila shi yasa Allah ya takaita su. Ina magana ne akan gwamnatin jihar Kano cewa ta yi adalci, ta ba kowa 'yancin shi ya yi abin da ya fahimta a addini ko a wajen addini, amma ta kare, ta tabbatar da tsaro, sannan kuma ta tabbatar da kyawawan ɗabi'u. Kar ta yadda a sata a cikin rigima addini, ba za ta iya fita daga cikinta ba kuma ba za ta tsira ba. Kada gwamnatin Kano ta yadda a sanya ta a cikin rigima addini. Na san tana tunanin ƙuri'u, don kowane ɗan siyasa haka ne, abin da ya dame shi shine ya ci zaɓe, ya ƙara cin zaɓe, ya ƙara cin zaɓe. Na san dole a tunane-tunanenta da lissafe-lissafenta Dole gwamnatin Kano tana kallon ƙuri'u, tana kallon ɓatanci, tana kallon blackmail da sauransu. To amma ita ya kamata ta san da za ta yi swimming, ta yi riding out shi tide din da storm din. Shi yasa take gwamnati. Ta yi hikima, ta yi tuntuɓa, mayalwaciyar tuntuɓa. Kada ta yarda ya amfani da ita ko a yaudare ta ko a maida ta kayan faɗan wani. Ba ina ce mata ta goyi bayan wannan akan wannan ba ne, wajibi ne akan ta goyi bayan wannan akan wannan, amma akan asasin adalci, ba akan asasin san rai ba. Al'ummar musulmi ga baki ɗaya, abin da na sha faɗi kowane lokaci kuma zan nanata a yanzu shine cewa akwai ababen da suke da muhimmanci waɗanda suke fuskantar mu, waɗanda ya kamata ya zama muna da ajanda a kansu a matsayinmu na 'yan ƙasa a cikin wannan ƙasa da ake cema Najeriya. Mu ji tausayin kawukanmu. Muna da bambance-bambance na fahimta dangane da addini, wannan gaskiya ne. Bambance-bambancen ba za su ƙare ba har abada. Mu san wannan. Kora wani daga cikin musulunci kuma ba zai yi ba. Ko ka kora mutum daga cikin musulunci, bai koru ba a tsarin mulkin Najeriya. Kamar wancan ra'ayin na tsohon sarki da yake cewa a tila.